أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، أحييكم بالتحية الإسلامية، تحية مباركة، تحية أهل الجنة في الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إليكم كلمة. A yau shine zama na biyu daga cikin jerin giyan zamar da muke yi na ainihin wato Ramadan bayna yadayk, na karatun da muka saba yi duk lokacin da ainihin wato Ramadana ya kawo ainihin wato ya kawo goshi. Jiya mun yi muqaddima game da ainihin falala da matsayi da daraja na Ramadan, wanda sai mutum ya san falalarsa da matsayinsa da darajarsa sannan mutum zai mu Ramadanan nan wannan kyakkyawan tanaji. Idan baka san darajarsa ba da matsayinsa, sai ka masa ainihin wato hukunsa kai nan kashi. Kamar yadda muka faɗi jiya, lalle hakika Ramadana kyauta ce. Idan Allah madaukakin sarki ya maka kasance kanka a cikin watan Ramadana, an maka bai wanda ba kowa aka yi ma wannan bayar ba. Dan haka nan tun da Ramadana mun fahimci cewa ga yadda yake, ga darajojinsa, to babu wani ibada daga cikin nau'i na ibadoji faci yana da ainihin abin da ake kira da shurut, shine akwai sharadi wanda sai wannan sharadin ya cika sannan zaka waye gari ka tsinci wannan Ramadanan naka yayi. Akwai kuma ababen da suke ainihin wujub, wajibi ne, dole ne ka kiyaye. Sannan akwai ababen da zaka samu cewa sunnoni ne, kuma akwai ababen da zaka samu mustahabbi ne. Har ila yau akwai ababen da zaka samu suna daga cikin nawaqid, shine ababen da suke karya wannan ainihin wato ibada. To su ne zaka kiyaye sai ka waye gari ka kuɓuta daga wancan hadarin na hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa farubba sa'iman laysa lahu aljaza fi siyamihi illa al-ju' wa atash. Kuma shine zaka fada cikin wancan zancen ka dace da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi akan ainihin azumin watan Ramadan, cewa man sama Ramadana imanan wa ihtisaban, wanda yayi ainihin azumin watan Ramadana da imani da kuma yarda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi, to shine sai mutum ya waye gare za a gafarta masa zunubansa da suka wuce can baya da kuma ainihin wato zunubansa wanda za su samu nan gaba. Kuma sai ka kiyaye da wayannan shurut din da wujub din da sunan din da mustahab da kuma ainihin abin da suke na nawaqit daga cikin ainihin abin da suka shafi harkar ibada na Ramadana, sannan zai wayi gari ya ɗauke ka zuwa ka samu tagomashin da ake samu a cikin watan Ramadan. Kamar yadda muka ba da tarihi kuma muka ba da labarin wa'incan abu asarin guda na sahabbai guda biyu, na ɗaya ya riga ɗaya shiga aljanna saboda ya fi shi yawan azumin watan Ramadan. Dan kafi wani ainihin watan Ramadan yawan azumin watan Ramadan, amma baka cika shurutuha ba, baka cika ainihin qawaiduha ba, baka cika shuruɗu sihhatiha ba, baka cika dukkanin wajibatuha da sunaniha ba, kuma ma tarakta ma yunaqidu siyam Ramadan. In ka riga wani kafi wani yawan azumin watan Ramadan, baya nuna cewa Ramadanan ka yayi. Da haka shi yasa muka ce bari mai masa isti'idadi mai Ramadanan nan ainihin tanaji kafin Ramadanan nan ya iso. So yau za mu tashi shurutu siyam, sharaɗin da sai sun cika sannan azumin watan Ramadan yake zama ainihin azumin watan Ramadan. Sharaɗi ya fi wujub ƙarfi. Idan aka ce wannan sharaɗi ne, to ya fi abin da ake kira suna wajibi. Kaga duk ƙarfin wajibi bai kama kafa abin da ake kira suna ainihin sharaɗi ba. Malam ya ce lissiyam shurutu wujubin, azumin watan Ramadan yana da wadansu sharaɗi da suke zama wajibi a kanka. Da zarar wayannan sharaɗin sun cika, to yanzu azumi a kanka wajibi ne. Da zarar wayannan ababen sun samu, to yanzu kai azumin watan Ramadana a kanka dole ne kawai, baka da excuse, baka da wani abin da zaka daga ma kanka ba. Sannan malam ya ce wa shuruɗu sihhati, sannan akwai bayan sharaɗin da suke sa azumin watan Ramadana ya zama wajibi a kanka, to yanzu kuma za ka yi azumin na watan Ramadana, akwai kuma sharaɗin da ke sa azumin idan ka yi shi kuma ya zama ya inganta. Bambancin su guda biyu. Yanzu sai wayannan ababen sun cika sannan za ka yi azumin. Wayannan ababen sai sun samu idan ka yi azumin, azumin zai zanto lafiyayye.
Dukkaninsu guda biyu suna da matuƙar muhimmanci, amma wanne ne yafi tsananin muhimmanci a cikin su? Shine shuruɗu sihha, sharaɗin cewa azumi ya zanto ya inganta. Wancan sharaɗi ne da cewa sai ya cika sannan azumi ya zama wajibi a kanka, amma sharaɗin azumi ya zanto ya inganta yanzu kuma wannan abu ne mai muhimmancin gaske wanda shine zaka kiyaye, ka bashi ainihin kiyayewa na yadda ya kamata domin ka waye gari ka me ka ainihin wato samu azumin watan Ramadan ne yadda ya kiyaye. Malai ce la budda min tawaffiruha, dole ne sai ka cika wayannan shuruɗin siha, dole ne, la budda, dole sai wayannan shuruɗin siha sun samu sannan azumin ka zai zanto ya inganta. Da zaran babu guda ɗaya daga cikin wannan sharaɗin na ainihin daga cikin sharaɗin da zai sa azumin ka ya inganta, to ko ka yi azumin ka ba ka da wani sakamako sai dai yunwa da ainihin kishirwa. Fi man yajibu alaihi siyam, wayannan shuruɗin siha suna samuwa ne ga mutumin da azumi ya zama wajibi a kansa. Awwalan, malai ce na farko daga cikin shuruɗul wujub, menene ababen da sai sun samu sannan azumi ya zama wajibi akan mutum? Malam na farko ya ce al-islam, sai ka zama musulmi. Azumi baya zama wajibi akan wanda ba musulmi ba, dole sai ka zama musulmi. Wa huwa shartun amma, malai ce wannan sharadi ne wanda ya shafi kowa da kowa, lil mukhatibi bi furu'i shari'a, wanda shari'a haka nan tace. Fal kafir, ka sani shi kafiri wanda ba musulmi ba, la yutalibu bihi, ba a neman yin azumin watan Ramadan. Wa in kana, duk da dai cewa yu'aqabu alai, rashin yin azumin watan Ramadana a farfajiyar kiyama zai sa a yi masa azaba, amma duk da haka nan ba wajibi ba ne ya azumin. Da yana kafirin sa yayi azumi ba a karɓi azumin ba. Kamar yadda na baku labarin wani farfeso a Harvard University da ya zauna ya kalli irin ainihin ababen da suke zuwa tattare da Ramadana da yadda Ramadana yake, sai da ya shekara 3 yana azumin Ramadana, amma ba musulmi ba ne shi, saboda irin fawaid da azumin watan Ramadana yake tare da shi, da irin tagomashin da ake samu na lafiyar jiki, an gane, natsuwa da samun aminci a cikin jiki. Bai musulunta ba, amma sai da ya Ramadana guda 3 a jere yana azumin watan Ramadana. Wannan baya nuna cewa azumin watan Ramadana sai ya inganta. Me yasa? Saboda ba musulmi ba ne. Kuma kin yin azumin watan Ramadana a wajen wanda ba musulmi ba kafiri ne, yu'aqab, za a mai azaba a farfajiyar kiyama. Sharadin farko kenan. Sharadi na farko shine al-bulugh, shine sai mutum ya balaga sannan azumi yake zama wajibi a kansa. Sai mutum ya yi menene? Ya balaga. Wadalika imma bisin. Mun sha faɗin magana, duk wanda bai da karatun to ya koma ya je ya saurari wannan karatun, yana da muhimmanci. Karatun da muka yi muka ce mai suna alamatul bulugh, min alamatul bulugh, daga cikin alamomin cewa wani ya balaga. Da yawa daga cikin waɗanda suke ibada muna emphasizing dole ne wannan karatun a kanka. Uwa ce ke, dole ne ki ji wannan karatun. Uba ne kai, dole ne ka ji wannan karatun, kuma dole ne ka san wannan karatun. A'a, ka girma, ka kai ainihin shekarun da ake sa ran cewa balaga sun samu, to wajibinka ne ka karantar da ɗanka ya san alamomi na balaga. Shi yasa malam a nan wajen malamin fiqh, ka ji abin da malam ya faɗa. Yace na farko da ya ce na biyu ya ce albulugh, ko sai ya ce wadalika imma bisinni, ko dai mutum ya balaga ta hanyar yawan shekaru. Wa huwa bi itimami 18, shine a waye gari a ce mutum ya shekara 18. Amma inda al-Hanafi, shi ma fa a wajen Hanafi, wajen Abu Hanifa ne ya ce shekara 18. Wal Maliki, da wani zance daga cikin ɓangare na Imamu Malik. Wa inda Shafi'i, amma wajen Imamu Shafi'i kuwa, wal Hanabila, da ainihin wato Hanabila, yakunu bi itimami 15, su suka ce shekara 15 ne. Tun daga nan ka gano cewa kenan akwai sabanin magana akan shekaru. Me yasa Maliku da Hanbali za su ce shekara 18? Me yasa da Hanafi da Maliku za su ce 18, amma da ainihin Abu Hanifa da kuma ainihin wato Imam Shafi'i da Hanbali su kuma su a Hanabila su kuma su waye gari su ce shekara 15? Lallai a cikin su akwai wanda ya dogara da hadisi yana ganin shine dalilinsa, ko wancan shi ma ya dogara da hadisi yana ganin shine dalilinsa, ko kuma wa'annan guda biyun ba su ci karo da hadisin da wa'annan guda biyun suka ci karo da shi ba, sai suka ɗauki zance suka gina shi akan menene? Doron abin da yake shine urfil qaumi, ila al'adan mutane. Shi 18 akwai hadisi karara da ke nuna cewa shekara 18 idan mutum ya kai ya balaga? Babu hadisi. Shekara 15 iqtibasi ne, akwai hadisin, amma shi hadisin ba zuwa yayi karara ba ya ce in ka shekara 15 shikenan ka balaga. Menene dalilin masu shekara 15? Malam ya ce man la hadisi ya Ibn Umara, dalilin da yasa suka ce idan mutum ya shekara 15 ya balaga, suka ce saboda hadisin Umar dan Khattab. Qala, ya ce urida aradani Rasulullahi yawma Uhud, Za a tafi yaƙin Uhud, sai aka tattaro mu samari matasa, sai muka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi qitalin, za a tafi filin yaki. Yace wa ana ibn 14 sana, lokacin ina dan shekara 14, ban kai shekara 15 ba. Aka fito da mu za a tafi ainihin filin daga. Falam yujizni wa lam yujizni rasulullah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a a bazan tafi yaki ba, domin ya tambaya shekaran ka nawa, sai ya ce shekara na 14 ya rasulullah. Wani ma ya tambaya shekaran ka nawa, ya ce shekara 14. Sai manzon Allah ya ce yan 14 zuwa ƙasa ku koma gida ku je ku yi zaman ku, ba za mu je yaki tare da ku ba. Da shekara ta zagaye, wa urida ne yawmal khandika, da shekara ta zagaye kuma sai ga yaƙin khandika. Ya kai shekara nawa kenan? 15. Yace wa ana ibn 15, lokacin ina dan shekara 15, fa ajazani, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu za mu je da kai yaki. A ƙarƙashin wannan hadisin sai Imamu Shafi'i da Hanabila sai suka ce idan mutum ya kai shekara 15 to ya ainihin balaga kenan. Sai suka ce shekarar balaga shekara 15 ne, domin manzo Allah sallallahu alaihi yana nuna ba a zuwa yaƙi sai idan mutum ya balaga. Wannan fahimtar su ce. An gane maganar ko? Yana iya zama daidai, yana iya zama ba daidai ba. Amma ba za mu tsananta ba wajen karatun abin da shafar ainihin min alamatul bulugh. Muka ce ka koma ka ji karatun. Muka ce ɗa namiji ana gane ya balaga da alamomi guda na guda bakwai. Ɗiya mace ana gane ta balaga da alamomi guda na guda 11. Kowanne a cikinsu ana iya gane sun balaga da shekara. Sauran ababen da aka yi lissafi, wancan guda shida, wancan guda 10, ba da shekara ake magana ba. Shi yasa malam ana ya ce imma bisinni, ana iya gane wani ya balaga, azumin watan Ramadan ya zama wajibi a kansa ta hanyar cikan shekaru, imma bi ahadin min alamatul bulugh, ko kuma da ɗaya daga cikin wa'annan alamomin na balaga guda bakwai namiji, guda 11 wa mace. Da haka ne yanzu karatun ya riƙe, ba sai mun faɗaɗa ba nan, amma dai na maka ishara ka je ka ji wancan karatun. Malamai sun yi zafi sosai abin da ya shafi harkar ainihin balagar ɗa ko balagar ɗiya. Zafi malamai suka yi, suka ce da za a waye gare azumin watan Ramadan, yau aka ga ainihin azumi ko yau aka ga wata da daddare, da daddaren ɗanka bai balaga ba, azumi wajibi ne a kansa? Ba wajibi ba ne a kansa. Da rana ƙarfe 12 na rana sai alama daga cikin alamomi na balaga ta bayyana cewa ya balaga, azumi ya zama wajibi ko bai zama wajibi ba? Zai kame bakinsa har a sha ruwa, washe gari sai ya dora da yin azumi. Sai aka wayi gari alamar balaga ta bayyana, kai uban baka lura ba saboda ainihin sakaci irin naka, ko ke uwar baki lura ba saboda sakaci irin naki, ya ci gaba da cin abinci ko ta ci gaba da cin abinci har Ramadana ya kare. Yanzu da uwar da ɗan sun yi ganganci, ba su da wani dalili a wajen Allah madaukakin sarki nake yin azumin watan Ramadan. Ashe shi yasa malamai suke cewa kaga Allah madaukakin sarki da ya zo ya tsara Qur'ani ya aiko manzon Allah, babu wani abin da Allah madaukakin sarki ya magana a cikin Alƙur'ani face yana da alaka da rayuwar bawa, da sallah, da azumi, da zakka, da aure, da kasuwanci, da duk wani abin da zaka kai ka kawo, dukkaninsu suna da alaka da kwantawa bacci da tashi bacci, suna da alaka kenan da me? Da balaga. Tunda sai an kwana an tashi sannan za a waye gari a gane cewa an kwana ɗaya ko an kwana biyu, an kwana uku. Kai malamai suke cewa ka duba duk wani ibada daga cikin nau'i na ibada, Allah madaukin sarki ya alakanta kowanne nau'i na ibada da lokaci. Babu ibadan da babu lokaci. Kuma shi ibadan da aka tashi alakanta shi, sai aka alakanta shi da ainihin balaga. Ita kuma balaga tana menene? Tana tafiya ne da lokaci. Da haka nan kulawa da lokaci, da sanin lokaci, da ƙididdigan lokaci, ka san haka ibada ne a tare da kai. Balantana kuma abin da zai waye gare ya haifar da menene? Ya haifar da wajibci na ibada. Sallah tana zama wajibi akan bawa idan ya balaga. Azumi yana zama wajibi akan bawa idan ya balaga. Da haka shi yasa sai malaman suka yi saɓani ana. Da haka nan mu koma mu je mu karatu ko mu saurari karatun ainihin alamatul bulugh bi idnillahi ta'ala wa tawfiqihi. Wannan zai taimake mu wajen me? Wajen fahimtar cewa lalle wannan ibadar me yake yadda ya kamata kuma me yake yadda ta dace. Malai ya ce aw yakunu balagha bi alamatin, ko kuma da wannan alamomi. Tafsir zalika inda al-fuqaha, malaman fiqh sun yi bayanin wannan abun karara. Mu kuma mun zauna mun yi karatun karara. Wanda ba shi da karatun ya koma zuwa cikin ainihin menene, ya koma cikin ainihin channel ɗinmu, zai iya samun karatun. Malam Ibrahim, Ana buƙatar a ƙara uploading ainihin karatun amin Alamatul Bulugh a cikin ainihin group. Amma wannan karan ba za a yi ainihin uploading ɗinsa ba tsurarsa haka nan, a'a, link ɗin za a sa, sai a je a same shi ainihin a yi subscribing ainihin channel ɗinmu, kuma a yi following channel ɗinmu, kuma a yi liking channel ɗinmu, sannan kuma a sa channel ɗinmu na YouTube. Duk sanda muka sa karatu kowane iri ne mai amfani, to mutum da ya je can zai samu karatun domin ya saurara a can. Saboda Heartbeat Care Foundation mu waye gari mun kai zuwa abin da ake iya samu na subscribers da kuma ainihin listener, dan mu waye gari mu riƙa samun tagomashin da ba sai mun rinka tambaya ba. Wannan abin zai taimake mu domin mu kula ainihin da kawunan mu. An gane maganar ko? Da haka nan kusan dukkanin karatukan mu har da na Ramadan za mu riƙa dora shi ne da channel. In za ka saurara, sai dai ka saurara a channel, audience da bidiyon sa, dan a waye gari mu ainihin amfana, kai ma ka amfana. Allah mu ɗauki sarki mana jagora. Da haka nan za a tura link ɗin, sai mutum ya bi wannan link ɗin. Mafiya yawan karatukan mu yanzu za mu riƙa dorawa ne a link, ko ka samu a Telegrams, ko kuma ka samu a WhatsApp, dan ya kai ka zuwa ga ainihin zuwa ga wancan channel ɗin namu. Da haka nan malaman fiqh sun yi magana akan alamomin da ake gane alamomin balaga. Wa qad sabaqa bayanu dhalika fi kitab at-tahara. Malamin a nan ne yake cewa ka je ka duba littafi da ya magana akan kitab at-tahara. A can mun tattauna daga cikin alamomin da ake gane alamomi na balaga. Amma wancan karatun namu mun yi shi wadih, mun yi shi sosai yadda ya kamata. Allah madaukin sarki mana jagora. Malai ce wasabiyu alladhi lam yablugh, yaron da bai balaga ba, laisa mukallafan, ba dora mashi ba, wa inna ma yu'maru bihi, sai dai an so a koya masa, in adaka, idan zai iya, tadriban, dan ya wayi gari ya saba, lahu ala da'a, wajen yi ma Allah madaukin sarki da'a. Malai ce abu na uku shine al'aqalu. Bayan mutum ya wayi gari ya zama musulmi, ya wayi gari ya balaga, kuma sai ya yi hankali. Idan kun tuna, mun yi karatun a can baya, ko mun yi karatun a cikin littafin Alamatul Bulugh. Abu yana zama wajibi akan bawa ba kawai in ya balaga ba, ba kawai yana da musulunci ba, sai kuma ya zama yana da hankali. Sai muka ce ana iya samun mutum yana da hankali amma bai balaga ba, kuma ana iya samun mutum ya balaga amma kuma ba shi da hankali. Idan muka ce hankali a nan wajen, hankali kala biyu ake magana. Hankalin farko shine ba wai dan ya haukace ba, amma sai dai har yanzu akwai yarinta, bai yi hankali ba. Ku fahimci wannan matsala. Hankali na biyu shine a da da hankalinsa ya kai marhalar da ya yi hankali, amma ciwon ƙwaƙwalwa ya same shi, ya haukace kenan. Duka wayannan guda biyun su malam yake magana a nan da ya ce ala aqalu, shi hankali wa huwa shar'un, sharadi ne at-takalif da ake dora ba bawa aiki. Wa idza faqada al-alalu, idan ainihin hankalin mutum ya gushe, bil jununi, ta hanyar hauka, fa innahu la taklif, ba dora masa wajibi sai yayi azumi. Waja fi shart al-aqal, malai ya ce mana ya zo daga cikin sharadi na hankali, wal bulugh, da kuma sharadi na cewa sai bawa ya balaga, ma rawa Ali ibn Abi Talib. Me yasa muka ce sai mutum ya balaga, sai mutum ya zama mai hankali, sannan azumin watan Ramadan ya zama wajibi akan sa? Malai ce dalili hadithin Ali ibn Abi Talib. Qala annabi, manzon Allah yake cewa rufi alqalam, Allah ya ɗauki alqalami na tuhuma, an thalathin, akan mutane guda uku. Anin na'im, mutumin da yake bacci, hatta yastayqiza, hatta yastayqiza, har sai ya farka bacci. Amma san da yake bacci, duk abin da yake cikin bacci, lalle hakika Allah madaukin sarki baya kama shi da wannan abin. Ka kwanta bacci, kai mafarkin kayi jima'i, kuma ka farka ka gama ne, ba bacci kai ba. Ga hadisi na ya ce rufi alqalam, an ɗauke maka alqalami, azumin ka bai kare ba, azumin ka bai lalace ba, babu abin da ya shafi azumin ka domin bacci kake. Khalas, mun gama da wannan matsala. Mun je can ba sai mun tattauna ba. An gane magana? Malam ya ce na biyu, wa ana saghir, da ɗan ƙaramin yaro, in ji manzon Allah, hatta ya kubura, har sai ya girma, bi ma'ana sai ya zama mai hankali, sai ya zama ya balaga, sannan azumi zai zama wajibi a kansa. Wa anil majnuni, shari'a ta ce an ɗauke ma wanda yake mahaukaci, hatta ya aqila, har sai ya zama mai hankali, au yufiqa, sai ya farfado. Kaji kalmar guda biyu, hatta ya aqila, har sai ya zama mai hankali, wato yarinta yake damun sa yanzu, bai zama mai hankali ba. Shine Qur'ani ce wala tu'tu sufaha amwalahum, kar ku ba wawaye dukiyarsu, hatta me, har sai kun waye gari kun nasu cewa sun dawo cikin hayyacinsu. Ba wai a'a, ba wai suna fama da hauka ba ne, a'a, suna fama da yarinta ne, babu hankali a tare da su. Ai mun san yadda muke gane cewa wani yayi hankali ko wani kuma yana fama da, har yanzu wani bai yi hankali ba, har yanzu wani babu hankali a tare da shi. Shine daga yadda yake gudanar da lamari da yadda yake gudanar da rayuwa. Mafhum? Shi yasa a hadithin nan na Ali ibn Abi Talib, manzon Allah ya ce anil majnun, ya ce da mahaukaci, Wanda ba shi da hankali kenan, hatta ya aqala, sai yayi hankali. Sai yayi hankali bi ma'ana a lokacin da yake yaro kamar mahaukaci yake ko shine har Hausawa sai ka ta suna wani karin magana, sai su riƙa cewa wai ƙuruci dangin hauka, wai ƙuruciya kamar ainihin wani abu ne mai kama da wani mahaukaci ne. Domin idan ya yi waɗansu ababen, idan ya zo ya yi hankali sai ya zauna shi da kansa, sai ya kyalkace dariya, ya ce sanda muke yara muna kaza, muna kaza, muna kaza, muna kaza. Amma yanzu tun da hankali ya zo, da za ka haɗa shi da ₦100,000 yi wannan abun, ba zai yi ba a cikin jama'a, ko zai iya? Ba zai yi ba. So da haka nan har sai ya yi hankali, wato kaga kenan ba ciwon hauka ta same shi ba. Kalma na biyu, au yufiqa, ko kuma in ya warke ya farfado, wato bi ma'ana da yana da fama da ciwon, da yana da hankali, yanzu ciwon rashin hankali ya same shi, hatta yufiqa, har sai ya farfado. Malai ya ce wannan hadisin shi ke tabbatar da cewa abu baya zama ibada, ba ta zama wajibi akan bawa sai ya waye gari ya yi menene, sai ya waye gari ya samu abu guda biyu na me, ya yi hankali kuma ya balaga. Malai ya ce wannan shine sharadi na uku daga cikin shurutul wujub. Idan wayannan ababan guda uku suka samu akan bawa, to yanzu azumi ya zama wajibi akan sa. Malai ya ce na huɗu daga cikin shurutul wujub, an yakuna qadiran ala siyam, ya waye gari yana da dama, yana da ikon da zai yi azumi, la yamna'uhu marad, baya fama da rashin lafiyar da za ta hana shi azumi. In yana fama da rashin lafiyar da za ta hana shi azumi, au safarin, ko kuma cikin halin tafiya. Malam ya kawo ababe guda biyu daga nan, guda biyu kawai faɗi, amma a ƙarshe ya ce au yamna'uhu ghayruha, ko wani abin da zai hana shi yin azumi, min al'azar, daga cikin ababen da suke uzuri ne, an gane ko, allati ya'ti dhikruha. Malam ya ce in mun je can gaba za mu yi ambatan su, amma bari mu yi magana a nan. Muka ce kamar yanzu muna cikin wani hali, na nufi hal, muna cikin wani hali na mushakka, na damuwa, na tashin hankali. Sai ka wayi gari baka da abin da zaka ci, kuma baka da abin da zaka yi buɗe baki da shi, babu abin sahur kuma babu abin buɗe baki, baka aje ba, baka ba da ajiya ba, kuma babu yadda zaka yi ka samu, domin duk hanyar da kake bi ka samu hanyoyin kusan kamar sun toshe. Idan ka yi azumin nan gobe ruwa kawai zaka sha, ka ƙara ɗaukan wani azumin. Jibi ma idan ka kai azumin ruwa za ka sha, domin za ka kai zuwa ci, kuma za ka kai azumin a wahalci. Yunwa tana hana azumi. Shari'a ta ɗauke maka azumi idan har ba ka da abin da za ka iya yin buɗe ka biya abin da za ka iya ci, ba ka da abin da za ka iya sha, domin zai kai ka zuwa ga mutuwa. Shari'a kuma ta fi son ka a raye akan cewa ka mutu. Da haka nan sai ka tsara, idan baka da abin da za ka ci gaba ɗaya, malaman fiƙo ma har suka yi magana, suka ce aikin ka aikin ƙarfi ne, aiki ne na ƙarfi, wanda da wannan aikin da azumin watan Ramadan ba za su haɗu lokaci ɗaya ba. Idan ka fita aikin da azumi a bakinka, idan ka yi azumin daga ƙarshe kana iya a waye gari sai an yayyafa maka ruwa lokacin da za ka waye gari a ce an sha ruwa. Hadisi ya inganta daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wata rana an sha ruwa Ramadan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ga an taru akan wani, an yayyafa mai ruwa ana ta fifita. Manzon Allah ya ce me ya faru, lafiya? Aka ce ai ya Rasulullahi, tsabar yunwa ce da wahala da ya sha, ana gab da za a sha ruwa ma ya faɗi, shi ne ake yayyafa mar ruwa ake mar fifita. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce inna ai ku gaya mar bai da azumi, ku gaya mar bai da azumi, in ji manzon Allah. Saboda haka ajiye azumin a wajensa ya fi masa alkhairi da yin azumin, domin zai kashe kansa, ya wahalar da kansa. Azumi babu Allah abin da Allah madaukakin sarki bai taɓa dora ma bawa abin da ba zai iya ɗauka ba. Babu tsanani a cikin ibada. Duk sanda tsanani ya zo a cikin ibada, ana buƙatar a khaffafa maka ne. Da haka sai shari'a ta kawo wunduna daban-daban. To duk uzurin da zaka bayar na riƙin yin azumi, ka tabbatar da cewa uzurin karɓaɓɓe ne wajen Allah da manzansa. Talauci yana daga cikin nau'i na uzurin da zai baka ainihin zai baka dama ba za ka yi azumi ba, ba an yafe maka shi ba ne gaba ɗaya. A'a, malamai suka ce kana aikin ƙarfi, idan ka fita za ka iya samun abin da za a cire kawai na rana ɗaya. Yau da za ka je nemo abincin sai ka ajiye azumin, amma ba za ka ci abinci a gidan mutane ba. Idan ka je ka nemo abin da za a ci, washe gari sai a yi azumin. Washe gari da za ka je nema sai ka ajiye azumin, washe gari sai ka yi azumin. Shine za ka rinka yi sabi kenan on and off. Yau kai, gobe ka sha ruwa, yau kai, gobe ka sha ruwa, har idan ka kai zuwa ƙarshen Ramadana. Bayan Ramadana sai ka dora wajen biyan ainihin azumin watan Ramadana, domin shari'a ta fi son ka rayu, shari'a ta fi son ta ganka a raye, domin ka ci gaba da yin ainihin ibada da waye gari a ce ainihin wato an kashe ka. Malai ya ce wayannan ababen guda ainihin Hudu su ne ababen da suke shuruɗul wujub. An yakuna qadiran, ka waye gari kana da iko, ala siyam, akan yin azumi. La yamna'uhu maradun aw safarin, tafiya ko rashin lafiya ba zai hana ka ba. Mala ya ce li kaunihi ta'ala, dalilin ku wannan shine faɗin Allah madaukakin sarki, wa man kana maridan, wanda ya waye gari ba shi da lafiya, aw ala safarin, ko yana halin ainihin tafiya, fa iddatun min ayyamin ukhra, ya kididdige ya rama su a waɗansu kwanuka na daban bayan ainihin wato azumin watan Ramadan ya wuce. Za mu zo mai maganar mai ciki, za mu zo mai maganar tsoho wanda ya tsufa ya kai marhalar da ba zai iya yin azumi ba. Za mu kai ainihin wato duk wayannan ababen da ainihin wato malamai suka tattauna akan cewa ana iya yin ainihin wato azumi ko ana ajiye azumi saboda shi, to mutum sai ya kula. Wayannan ababen guda huɗu su ne idan sun samu, to ya zama wajibi mutum ya yi azumin watan Ramadan. Idan aka rasa guda ɗaya a ciki, aka samu guda uku, bai zama wajibi ba. Aka rasa guda biyu, aka samu guda biyu, bai zama wajibi ba. Sai an samu dukkaninsu guda huɗu gaba ɗaya, sannan azumin watan Ramadan ya zama wajibi akan bawa. Da haka nan akwai mai kenan, akwai tax akan iyaye na su saurari wancan karana na min alamatul bulugh, ko daga cikin alamomin balaga, tunda ibada ce ta zo wanda mutum zai iya balaga a koyaushe. Misali, ɗanka sai ka waye gari ya balaga, lokacin sallah azhar bata fita ba ya balaga, yanzu wajibi ne fa sallan azhar a kansa. Duk tsawon da zai ɗauka a rayuwarsa na duniya sai ya biya wannan azhar. Da haka nan dole ne bawa ya fahimci cewa yaushe ake rama sallah kuma yaushe ne ɗansa ya balaga. Dole ne uwa ta gane cewa shin ɗanta ya balaga ko ɗanta bai balaga ba, domin me? Domin sallah ya zanto wajibi a kansa. Allah madaukakin sarki mana jagora. Malai ce shuruɗu sihha, sai sharaɗin da sai sun cika sannan azumin ka zai zanto lafiyayye. Gashi kana yin azumin, amma idan aka waye gari wa'annan ababen ba su samu ba, to ko kayi azumin ka wahala ne kawai. Laysa laka jaza illa al-ju' wala adashi, ba inji ne ba injiwa, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Malai ce yashtaridu, an sanya sharadi li sihhati ada'i sawmi, wanda su ne suke sanya ainihin azumin ka ya zanto ya karɓu, azumin ka ya zanto ya yi daidai. Na farko malai ya ce mana anniya, shine ka waye gari niyyar da ka kulla na rashin cin abinci, ka kulla niyya ne domin ka waye gari ka yi azumi. Malai ya ce me ake nufi a nan? Wahiyal qasdu, shine ka kulla a cikin zuciyarka da manufar ka cewa za ka yi azumin watan Ramadan ne. Wa huwa i'tiqadul qalbi, shine ka raya a cikin zuciyarka cewa za ka yi azumi. Fi la shay'in, za ka aikata wani abu, wa azmuhu alaihi, kuma ka riga ka shirya cewa za ka yi shi. Yarar jamhur, dukkanin malamai sun tafi akan cewa jamhurin su annan niyyata sharɗu li sihhati sawm, suka ce azumi niyya sharadi ne daga cikin sharadin azumi. Muddin baka yi niyya ba, to babu azumi. Wayara ba'dul malikiya, sai dai waɗansu daga cikin ainihin wanda suke bin mazhabar malikiya wa shafi'i da shafi'iya suna ganin cewa annan niyya, ita niyya ba sharadi ba ne, rukunin ne min siyam, ita rukuni ne daga cikin ainihin rukunin azumi. Akwai bambanci tsakanin sharadi, rukuni da kuma wajibi. Sharaɗi ya fi rukuni girma, rukuni ya fi wajibi ƙarfi. Da haka nan dukkanin wayannan ababen guda uku sai ka kula. Rukuni idan babu shi a cikin ainihin aiki, babu wannan aikin. Sharaɗi idan babu shi a cikin wannan aikin, babu wannan aikin. Wajibi idan babu shi a cikin aiki, wani abu yana iya zuwa ya zanto madadinsa sai aikin ya samu. An gane maganar ko? Amma sharaɗi da rukuni dole sai sun samu cas a yanda ya kamata, sannan sai a waye gari wannan ibadar ta samu. Mala ya ce wala yasihhu sawmu illa bi niyyatin. Mala ya ce baya zama azumi ya zanto ya karbu sai dai tare da ainihin menene? Sai da niyya. Wa muhallaha, a ina ake yin niyyan? Alqalb, a cikin zuciya ke. Ba wai kawai mutum ya ce Allahumma inni nawaitu siyama ramadana kaza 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 kaza. A'a, sai ka kulla a cikin zuciyarka. Wa qala al-hanafi, shi ko Imam al-Hanafi yake cewa at-talaffuz bi hadhihi as-sawmi sunna, kace Allahumma inni nawaitu sawm ramadana 30 yawman aw 19 yawman fardun. Malam Imam Hanafi ya ce faɗin wannan maganar sunna ce, la'anna sawm ramadana, domin azumin watan ramadana ibadatin ibada ne, fala yajuzu illa bin niyya, bai yiwa a yi shi sai da niyya. Wa zalika li hadith Umara, ya ce dalilin faɗin wannan maganar nasa saboda hadisin Umar dan Khattab, hadisin nan da yake mashhurin hadisi, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu, lalle haƙiƙa babu aikin da ke karbuwa wajen Allah madaukin sarki sai da niyya. To shi kuma niyyar nan malamai suka ce shi kuma yana da ƙa'ida, shi ba kawai niyyar zaka waye gari ba ne kai niyya sanda kaga dama, a yana da ƙa'ida. Malamai suka ce ka'idar farko shine tabyitun niyyati fi sawmi alwajib, kwana da niyyar zaka yi azumi gobe wajibi ne. An kai azumin yau, Sai kawai ka yanke, ni fa goben nan ba zan yi azumi ba. Ba ka riga ka kula niyya ba cewa gobe za ka yi azumi ba. Bayan alfijir ya keto sai ka tashi, sai ka yi tunanin cewa gobe ne za a yi sunan gidan Alhaji wani, don haka nan sai ka kwana da niyyar ba za ka yi azumi ba, don ka san idan aka tashi da sunan gidan Alhaji wani za a yi shagali, za a ci daɗi, za a sha daɗi. Dalilin haka yasa baka ɗauki niyya ba.
Azumin farilla.
Na azumin farilla baka sa akwai mutanen da suke yin haka ne?
Za a yi sau za
Awo.
a ba azumin farilla.
Na Ramadan ɗin?
Kun Alhaji ma musulmi ya ba da abinci a cikin da
A'a a'a. To ai akwai wanda za su ci ko? Akwai wanda ba musulmai ba, akwai kuma masu darura. Wata tana da daruran haila, wata tana da daruran nifasi, wani na da daruran ya zo mata fiye ne, wani kuma bai kai matsayin da ainihin wato wajen ya zama wajibi a kansa ba. Za a yi abinci dan su mana, ba laifi ba ne. Sai shi ya ɗauki niyyar gobe za a yi shagali gidan Alhaji, ƙare ci shagalin shi. Sai ya kwana babu niyya. Kawai ashe ba ranan ba ne, ya kuskure, ran Alhamis ne ba ranar Laraba ne. Gari na wayewa kawai ban gana taron suna ka tamshi ai sai gobe. Shi da ma wata Ramadana ne, bari in dora kawai na yi niyya. Bai da azumin wannan rana kuma ba zai ci abinci ba bayan Ramadana sai ya rama. Kun gane hadarin?
Amma zai kafara ba.
A ai ba karyawa yayi ba. Ai ba karyawa yayi ba.
Amma da ya ci gangan a ranar sai kafara.
Na?
Inda ya ci gangan a ranar.
Inda karyawa yayi da ganga.
Inda ya ci gangan a ranar.
A'a, ba kafara. Ba dai zai yi azumi ba, ai babu wannan azumin.
Ko da
Yana da cikin gwale-gwalen da aka ba sa yanzu ba zai ci abinci ba a wannan rana har sai rana ta faɗi. Amma kuma bai da azumin rana.
Wannan bayan da ya sosai ne.
Da ya succeeding na ya ci abinci ba, ba kafara, sai dai ya rama guda ɗaya.
Ya ci abinci. A hannun ana azumi.
Eh?
Ko ki ko yanzu na gama
Ai ba karya yayi ba. Ya tashi baya azumi ne a wannan rana.
Ko ki ba ko in ya tashi ba wani lalura ko ne ce ba zan yi azumi ba.
Eh, sai dai Imam Ibn Taymiya ya koro wani hadisi mai ban tsoro. Ya ce mutumin da ya ƙi yin azumi da gangan, shi a fatawarsa ma babu ramo, ba ramako. Amma barnan da kai duk duniya babu wanda ya fi ka barna. Da za ka shekara 100 a rayuwar duniya, tun daga nan da ka karya azumin ka dinga yin azumi har ka koma gaban Allah madaukakin sarki, ba zai biya wannan azumin guda ɗaya ba da ka ƙi yin shi da gangan. Da za ka ƙare rayuwarka kana azumi, ka ƙare rayuwarka kana azumi, ka ƙi yin azumi da gangan, har ka ƙare rayuwarka kana azumi, ba za ka biya wannan azumin guda ɗaya ba. Kawai kana yi ne in Allah ya ga dama ya karɓa ya tausaya maka, in Allah madaukin sarki ya ga dama a farfajiyar kiyama ya ka azaba saboda kayi barnan da babu irin shi. Ba ka fara saboda girman zunubin.
To girmi.
Zunubin ya kai matsayin da haka hadisin ya faɗa ai. Manzon Allah ya ce walau sama daharan, ko da kayi azumin rayuwarka gaba ɗaya ba zai biya wannan azumin guda ɗaya ba. Da haka shi yasa ƙin yin azumi da gangan a cikin watan Ramadan, babu darura, babu uzuri, ba komai, ka ƙi yin azumin watan Ramadana da gangan, barnan da kai da ƙofar da ka buɗe ba a san girmansa ba. Kamata ya ce a wannan lokacin ka kwashe rayuwarka gaba ɗaya kana kuka, kana azumi, kana ibada, dan baka da garanti, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Malam, to wanda zai ɗauka tafiya fa ana cikin azumi ya ce ya aje azumi saboda zai tafiya.
Eh, shari'a ne wannan ta bashi dama.
Amma ba wai uzuri ba ne, kawai ya karya azumi ne sai ce shi yau zai ƙirƙiri tafiya.
Sai ya kirkiri tafiya? Ba mu da yadda za mu yi da shi tunda ta kama tafiya ce kuma ta kasur, ba mu da abin da za mu yi da shi yanzu tsakaninsa da ubangijinsa.
A wai an sani shi kan ya sani.
A'a, shi ne ya sani. Mu a wajen mu abin da muke dubawa zahiri, dan shari'a ta hana mu magana akan batini. Sai ya zo yana cewa ni fa na kirkiri tafiyan nan ne don in sha ruwa. To yanzu ya fada cikin wannan matsala cewa ya sha azumin da gangan. Kamar mutumin da ya wayi gari ne, kai ni ba gaskiya ni ba yana son kwanta da matana. Da yawan malamai sun yi saɓani, baka da hadisi karara karara mutumin da ya karya azumi da gangan ya ci abinci da gangan, baka da hadisi karara da cewa kafara ta kama shi sai dai ramuwa. Babu hadisi wanda ya karya azumi da gangan babu kafara sai dai ramuwa. Shine Ibn Taymiya ya ce ai ya ma fada cikin wancan hadisin, maganar ramuwa ma akan sa babu, tunda walau sama da haran, amma dai yayi barnan da babu irinsa. Sai malamai suka ce da ya karya azumin da gangan cikin watan Ramadana sai je ya kwanta da matarsa. To yanzu shi fitinan nasa ta rabu guda biyu, shi sai yayi kafara saboda asalin niyyarsa ba abincin ba ne, asalin niyyarsa jima'i ne. Dan haka ne yanzu cin abinci an ajiye shi gefe, yanzu kafara zai je.
Azumi.
Eh, To amma shi wancan tan ya ci abinci ne kawai, to yanzu ya fada cikin wancan fitina. Bayan Ramadana kan ma ya gigin rama, dan ya riga ya buɗe ƙofa mafi muni daga cikin kofofi. Ramadana yana da muhimmanci, shi yasa Allah madaukakin sarki ya bashi kwaba masu yawan gaske dan kar kai wasa da shi. Da aka shi yasa idan Ramadanan ya zo, kai duk halin da zaka yi kai Ramadana nan yadda ya kamata. Kai co kwana 30 yana azumin watan Ramadan, wai dan kai ya ji azumin watan Ramadan sai ya kirkiri series, wani series na fim na Turawa wanda yana ganin duwawu, yana ganin nonuwa, yana ganin fuskoki. To shine wanda manzon Allah ya tsorata ya ce za ka iya gama Ramadana ba ka da ladan komi daga zunubi sai yunwa sai kishin ruwa. Domin duk sanda ka kalli duwan yan wata, ka kalli duwawun wata a TV, an rage maka lada na azumin. Ka kalli nonuwanta, an rage maka lada na azumin. Ka ji barna, an rage maka lada na azumin. Kafin rana ya faɗi sai a waye gari yanzu minus binka ake bashi
Wannan ɗin dai ba ka da shi amma
na azumin. Baka da azumin kenan, ai ne sadakar jaza, baka da sakamakon azumin.
fara.
Eh, babu kafara. Shi yasa manzon Allah ya ce yana daga cikin azabar da aka yi mutum, sakamakon da za a bashi ne sakamakon ya ji yunwan banza, ya ji kishin ruwan banza, amma ba shi da lada sisin ko na azumi. Amma ba za a ce ma yi kafara ko je ka sake a to amma ta goma shi aka ce ka je ka maimaita azumin. A to ai kaga an baka dama kenan, dan ka maimaita azumin za a baka ladan. A yanzu hukumar da za a maka shine ka sha yunwan banza, ka sha kishin ruwan banza, amma baka da ladan azumi.
Dan waste away time.
Na
Dan waste away time.
wave away time ko masu waving time, irin bari mu yi ƙoƙari mai using time din wajen kallon TV, ko bari mu je mu buga lido, ko bari mu buga karta.
Allah shiga ta mana.
Na
Ina matsayin matan wannan shi da ita in tana azumi ya je ya mata.
malamai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi da ya zo ya bayar da fatawar bai ma ko kalle ta ba, bai ce komai ba akan ta hadisi. Manzo Allah cewa yayi kai ka je kai kafara. Suka ce manzon Allah bai ce komai ba akan ta, tunda manzon Allah ya shiru bai ce komai ba akan ta, babu kafara babu ramuwa, ta ci gaba da azumin ta, azumin ta yayi. Malamin farko kenan. Malamin ne suka ce a'a, tunda dai jima'i na karya azumi, yanzu azumin ta ya karye guda ɗaya ko za ta rama, amma babu wanda ya dora mata kafara ita.
To malam, tilasta mata.
Shine ai ita ba kafara, ita ba ta da kafara, ba ta da komai, azumi ne kawai guda ɗaya shine highest abin da za ta saki. Amma shi da ya zo shine zai yi kafara kuma zai yi rama, amma ita ba ta da komai. Ka fahimci magana na?
Azumin tana nan ke.
Malaman farko suka ce azumin ta na dan manzon Allah bai ce komai ba akan ta, bai ce ta sake azumi ba, bai ce ta rama azumi ba, bai ce komai ba, manzon Allah ya shiru, bi ma'ana kenan azumin ta Nana. Sai suka ce amma sai mu duba wancan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa jima'i yana karya azumi, yana daga cikin abin da ke karya azumi jima'i. To tunda an yi jima'in da ita, manzon Allah ya shiru ne bai ce komai ba, domin an riga an san hukuncin cewa wanda ya yi jima'i azumin sa ya kare, da haka nan azumin ta ya kare. Dama a ka'ida duk da azumin ta ya kare, za ta kame baki, ba za ta ci gaba cin abinci ba har sai rana ya faɗi. Bayan Ramadana sai ta rama guda ɗaya. Mun gane maganar? To muna magana akan tabyitin niyya, kwana da niyya, kwana da niyya, kwana da niyya. يرى الجمهور من المالكي والشافعي والحنابلة أن صيام رمضان وغيره من الواجبات يشترط فيه أن ينوي صيامه من الليل. Da Imam Malik da Shafi'i da Hanbali sun ce azumin watan Ramadana da waɗansu azumi daga cikin azumomi na wajibi wanda ya zama wajibi a kanka, wannan azumin wajibi ne, ya zama wajibi a kanka. Kamar azumi na menene? Kamar azumin da kai alwashi wajibi ne a kanka, yanzu sai ka biya. Da haka shi yasa sai ma malamai suka zo suka tattauna cewa ko ka san azumin alwashi akwai lokacin da yake fin azumin Ramadana ƙarfi? Ka yi alwashin za ka yi ma Allah azumi sai ka rasu, ana kuma bin ka azumin watan Ramadana guda biyu, kuma ga azumin alwashi guda biyu, yanzu wanne ne za a rama ma? Na alwashi za a rama ma, amma na Ramadana ciyarwa za a yi. Wannan shine karatun. Shi ba azumin ake ba, shi ciyarwa ake. An gane magana? Amma na alwashi ba a ciyarwa sai an yi maka su. Mun gane karatun? Allah madaukin sarki ya mana jagora. Muna magana akan ainihin tabyitin niyya, kwana da niyya. Mala ya ce suka ce wa'annan malaman mazhabar guda uku, da Maliku da Shafi'i da Hanabila, suka ce wajibi ne sai mutum yayi niyya min al-layli, cikin dare. Me dalilin su? La hadithi Ibn Jurayj, domin hadisin dan Jurayj wa Abdullahi ibn Abi Bakrah ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazm an az-Zuhri, suka ce hadisin daga Zuhri, an Salim, shi kuma daga Salim, an abihi, daga babansa, an Hafsata, daga Hafsatu matar manzon Allah, an annabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah yake cewa man lam yubayyit siyami min al-layli fala siyama lahu. Duk wanda bai kwana da azumi ba tun cikin dare cewa zai yi azumin watan Ramadana, ba shi da azumi, inji manzon Allah.
Akhrajahu an-Nisa'i, Nisa'i ya fitar da hadisin. Kitab siyam, babin siyam, hadisi na 2294. Wa sahahahu al-allama Shaykh az-Zamani Sheikh Nasiruddin Al-Albani. Mala Albani ya ce hadisin ya inganta. An gane ko? Cikin Sunanin Nisa'i, mujallade na biyu, hadisi na 100 da ko shafi na 197, rakamin hadisi na 2344. In kaje da ga hadisin, hadisi ya inganta. Wa fi riwayatin, a wani riwaya ga yadda manzon Allah ya ce: man lam yujmi'u siyama, wanda bai tattara niyya na yin azumi ba, qabla al-fajr, kafin al-fajr ya keto, fala siyama lahu, ba shi da azumi. Dalilin da yasa ke ne zama wajibi tun cikin dare yake niyya. Insha Allah Rahman, gobe za mu tashi da azumi, sai ka tashi da azumi. So za mu zo mu tattauna can gaba in mun zo maganan ganin wata.
Cikin dare kafin ya ko ya za su.
Kafin alfijir ya keto, ko da ko saura minti 1 ne alfijir ya keto kai niyya, khalas yayi. Kawai abin da ba a so shine ya zama ba ka da niyya alfijir ya keto. Matsalar a nan wajen tattaunawar shine, to ni dai zan kwanta bacci, in sarkin musulmi ya ga wata ya yi announcement, na kwana da niyya. Idan kuma ainihin bai ga wata ba aka tashi, sai in ci abinci na. Ko kayi azumi washe garin baka da shi, sai kayi niyya tare da sanin cewa gobe Ramadana ne. Ka'idar sai ka san gobe Ramadana ne za ka yi niyya. Ya ranka shi daɗe, haka yake. Ba a kulla niyya tare da shakka.
Akramakallahu, yanzu idan ana gobe kamar za a yi ga wata kenan za a tashi da azumi.
Na na na
Kenan kar ka kwanta bacci safe za ka.
sai ka ci cewa an ga wata, ko kuma a tashe ka in an ga wata a faɗa ma. Ƙarfe 2 dare, Ahmad tashi, sai ka farka an ga wata, to alhamdulillah, Allah ya nuna mana gobe mai azumi. Sai ka kwanta ka makara, azumin ka yana nan.
Malam, azumin farilla.
Azumin to ai na farilla muke magana, na Ramadan muke magana. Azumin nafila, Malamai suka ce mai azumi shine rabbu siyamuhu, shine ubangijin azumin sa.
Nafila.
Za mu zo mu tattauna akan wannan argumentations din, domin zai kawo mana hadisin. Ubangijin wanda yake yin azumi na nafila shine ubangijin azumin sa. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wata rana ya shigo cikin gida, ya ce ma Aisha, ya ce kai, yau mun yi dogon karatu Aisha, yaya har an kai wajen 11? A nan wurin malamai suka tattauna, shin yaushe ne shi ma azumin nafilan ake iya kulla niyya? Bari sai mun kai wajen. Da yawa daga cikin malamai sun bashi ka'ida, sun bashi gaba. Wannan suka ce daga lokaci kaza, in dai ya wuce wannan lokacin to ko kayi niyyar babu. Wannan suka ce a'a, lokaci kaza. Wannan suka ce kowa ya gaba. Wannan su lokacin sallar duha, wannan suka ce zuwa sallar azhar, wannan suka ce zuwa sallar asar, suka ce malam har gab da magariba kana iya kulla niyya.
Masha Allah.
Bari mu zo za mu tattauna wannan argumentations din. An gane magana ko?
Kuma ladan tun daga safiya zuwa yamma.
Na?
Ladan tun daga safiya.
Har zuwa yamma yana nan na azumi.
Masha Allah.
Mala ya ce wala annahu sawmu fardan, domin azumi ne na farilla, dole ne faftarika ilayhi niyyatu min al-layli, to dole ne mutum ya kulla niyya kan ya raba kansa da niyya a cikin dare. Wa yara Abu Hanifa, shi ko Abu Hanifa sai ya zama shadhi, ya zama unique. An gane ko? Annahu yajzi siyama ramadana, ya ce a inji Abu Hanifa za a yi azumin watan Ramadana wa kulli yawmin muta'ayyanun kan nazari al-mu'ayyana. Mala ya ce za ka yi azumin watan Ramadana wa kulli yawmin, kowane rana, muta'ayyana, sai ka ayyana cewa gobe zan yi azumi. Ba a kulla niyyar rana ɗaya, ka daura niyyar cewa an ga watan azumin watan Ramadana, alhamdulillah za mu yi azumin gaba ɗaya guda 30. Tun ranar farko ba ka daura niyya ba? A ina Hanafawa suka ce sam, kullum sai ka mata sabon niyya. Me dalilin? Suka ce domin kowane ranar azumi package ɗinsa daban, kowanne package ɗinsa daban. In ka gama azumin ranar Litinin aka kulla maka package ɗinsa, za a je maka ladan sa. Na ranar Talata za a kulla maka, Laraba za a kulla maka, ranar farko, rana na biyu, rana na uku, har zuwa ranar ƙarshe. Suka ce kowane rana separate ne, kowanne daban. Ya ce da haka nan kullum sai ka kwana da niyya gobe za ka yi azumi. Da za a tace ka bayan sallah ba wani tashi mana, gashi kama kar baka yi sallah, baka yi sahur ba. Oke, akwai fa azumi ba. Wannan shi ke ba da labarin cikin dare baka niyan za ka yi azumin ba kenan ko? Sai Hanifi suka ce baka da azumi. Malika suka ce a a a a Abu Hanifa ka zananta, ka zafafa. Idan mutum ya riga ya san cewa kwana 20 za a yi ko kwana 30, 29 za a yi ko kwana 30 Ramadana, tun ranar farko a cikin ransa cewa ya sa zai yi azumin watan Ramadana gaba ɗaya. Saboda haka nan ko da ya kwanta bacci ba tare da a cikin ransa yana jin cewa gobe zai azumi ba, ai ya riga ya ɗora niyya. Da haka nan gobe babu komai. Hanafi ce sam, wannan ranar zai kame baki, bayan Ramadana ya rama guda ɗaya.
Ne hujjar shi?
A wannan ya fi sauƙi malam, wanda za ka yi niyya ɗaya. Za ka iya mantawa.
Li'anna annabi sallallahu alaihi wasallam arsala ghadata Ashura. Yace kuma ya ce shi wani ya zo ya ce a gaba, kaga shi ya ce sai ka kulla ko, sai dai ya ce amma kuma ya maka sauƙi. Yace minan nahari zaka iya kulla azumin idan ya kuce maka da daddare, gari ya waye, sai ya ce ya baka dama kana iya kulla niyan a wannan lokacin. Saukin da ya ma ya ce idan har baka sani ba ne, sharadin kenan, baka san gobe Ramadan ba, baka san cewa gobe Ramadan ba, sai aka waye gari sai kasance cewa ai yau Ramadan ne. An zo ana cikin magana sai aka ce kai yau ba Ramadan, suka ce ah wai dama azumin nan ya zo, ani a lissafi na ai ina tunanin sai jibi ko gata zaba. Aka ce ina, ai an ga azumi. Malaman fiqh suna doka misali kamar mutumin da yake mafatauci ne ko kuma mutumin da yake maharbi ne, sai ya shiga daji yana yawan harbinsa. Da ya gama duk abin da zai yi na harbi sai ya ce ya kamata ya maza ya dawo don ya san Ramadana ya kusa. Ashe an ga wata yana daji, yana shigowa cikin gari, ba ya iso cikin gari ba sai ya ga gari ya yi dry, yana ta duba, yana shiga cikin gida ya ce da Allah kawo min wani abu insha wallahi tun jiya da daddare da yayi abin nan ban abin nan. Ta ce ai ana azumi yau. To sai Hanifa ya ce tun da rashin sani ne, sai ya ce to ya daura niyya daga lokacin sai ya ci gaba. Menene dalilin Abu Hanifa? Ya ce hadithin Ashura. Domin wata rana manzo Allah sallallahu alaihi ana cewa yaushe ne Ashura, shin gobe ne ko jibi? Manzo Allah sallallahu sai aka waye gari cikin garin Madina har waɗansu sun ci abinci, waɗansu sun yi kaza, ana ta shagali. Can wajen misalin ƙarfe 11 zuwa sai ga wani mutum ya zo. Da ya shigo cikin garin Madina sai aka ce ya ne kuna cin abinci ne yau fa Ashura? Ce da gaske? Ce eh, a ji a gaya manzo Allah. Sai aka je a gaya manzo Allah yau Ashura. Manzo Allah sallallahu alaihi sai ya ce shi dan shaida, ya ce ka shiga cikin garin Madina ka gaya ma mutanen garin Madina, duk wanda ya riga ya ci abinci ya kame bakinsa, wanda bai riga ya ci ba, mai janjani mai jiran sai ya wuce, to ku ce masa ya kame baki ba zai ci abincin nan ba yau Ashura. Da haka nan da yaushe aka kulla ainihin aka kulla niyya da rana? Sai suka ce domin azumin Ashura a lokacin wajibi ne, amma babu dalili, babu dalili, domin shi kadai ake yi a wannan lokacin. Suka ce dalilin da yasa suka ce azumin Ashura wajibi ne, da ba wajibi ba ne da manzon Allah bai ce a kama baki a cigaba da yi ba. Da manzon Allah zai ce yau Ashura, wanda yake so ya yi azumi, wanda baya so kuma ya cigaba da cin abincinsa. Amma saboda ya nuna siffan cewa wajibi ne a wajen malaman da suka ɗauka wajibi, suka ce manzon Allah ya ce wanda ma ya ci ku ce ya kame bakinsa, wanda bai riga ya ci ba ku ce mai kada ci kuma yau Ashura. Kaga in ba azumin farilla ba, babu azumin da zai ɗauki wannan wajibcin ko? Da haka ne sai suka ce to lokacin Ashura lokacin ba a saukar da ainihin wajibcin azumin Ramadan ba, don haka nan abin da ya faru a cikin Ashura sai aka ɗauko wannan hukuncin sai ka ɗora ma azumin watan Ramadan da wani hukunci da za mu yi magana nan gaba. Akwai hukuncin da za mu yi magana nan gaba, domin akan azumin Ashura ne aka yi magana akan ainihin waɗansu masail da Allah madaukin sarki ya sauƙaƙe ma bayi. Misali da zamanin Ashura an ɗauko hukunce-hukunce an ɗora su akan ainihin addinin musulmi a cikin watan Ramadana, sai Allah madaukin sarki kuma ya zo ya ƙarfafa mana. Idan mun je wancan matsalar za mu tattauna akai, amma dai zance mafi rinjaye shine an so mutum ya kwana da menene, ya kwana da niyyarsa, shine abin da aka fi so. Idan mutum bai kwana da niyya ba, zance mafi rinjaye wajen malaman mazahib guda uku shine azumin ka babu shi. Malam ya ce arrajih, zance mafi rinjaye inji malam kenan, nara anna rajih huwa qawl al-jumhur, shine ɗaukan zancen mutanen jumhur, wa anna siyam Ramadana wa ghayruhu min al-wajibat, azumin Ramadan da wanda ya zama wajibi, la budda an yanwi, dole ne mutum ya niyya siyamuhu min al-layl, cikin dare, qabla al-fajr, kafin al-fajr keto, lil hadith al-warida, hadisin da muka karanta a can wajen. Wa fi da ya ce wa sawma Ashura, malai ya kawo garnama sai ya ce azumin Ashura lam yuthbit wujubuhu, ba taba cewa wajibi ba ne, bal ikhtalafa al-ulama, malamai sun yi saɓani, hal kana wajibin, shin azumi ne wajibi, summa nusikha, sannan sai aka kore shi bi sawar Ramadana da mutan annu Ramadana, am annahu shar'an min babi tadawwi, ko azumin Ashura azumi ne na tadawwi, ba azumi ba ne na wajibci. Mun gama da wannan matsala. Tajdidin niyyati li kulli yawmin min as-siyam Ramadana, wajibi ne sai an jaddada niyya kullum kullum a cikin watan Ramadana. Mun gama magana, muka ce da Shafi'i da Hanafi da Hanbali ala siha min madhhabuhum anna niyyatu yajibu an takuna kulli yawmin, suka ce kullum sai ka daura niyya bi mufradin li'annahu yawmun wajibin, domin kowace rana tana da ma wajibi ne. Wa yara Malikun, shi ko Imam Malik tafi ce wa huwa riwayatin anin Hanabila, wani zance daga cikin zancen Hanabilawa, annahu yakfi.
Fi niyyatin wahida. Maliku da waɗansu zance daga cikin Hanafawa suka ce a Hanbalawa suka ce niyya guda da ake yi li jami'i shari, ga dukkanin watan Ramadana gaba ɗaya. Idan nawa sawm shari jami'an, idan mutum yayi magana ya ɗora niyyar cewa zai azumci watan Ramadana gaba ɗaya, shikenan ya wadatar da shi. An gane ko? Mala ya ce ash-shartu Thani, ash-shartu Thani. Mun gama da sharadi na farko. Me sharadi na farko? Muka ce shartu siha shine anniya ko? Kuma wannan niyyar muka ce dole sai mutum ya kwana da ita. At-tibyanu bin niyya shine a mutum ya kwanta bacci ya farka tare da ainihin me, tare da wannan niyyar. Shine kwana kai niyyar guda ɗaya farkon Ramadana har zuwa ƙarshe, shikenan khalas. Shine maganar da jamhur suka fi tafiya akai. An gane? Malai ce sharadi ne biyu daga cikin shuruɗin siha, sharadin siha, sharadin da ke nuna cewa azumin ka yayi. Da haka na kaga ashe kenan babu maganar ai bacci ko? Sai ka ji ana cewa yaya sarkin musulmi ba zai faɗa mana ya ga wata ba har sai an kai ƙarfe 12 ko ƙarfe 13, har ma sai an kai ƙarfe 2 ko ƙarfe 2 ko ƙarfe 3 na dare. Eh, yana da wannan dama, yana da wannan ƙarfin. Shari'a ta ba shi wannan ƙarfin. Za a kira sallah? Shari'a ta ba sarkin musulmi wannan ƙarfin. Kar wani ya ƙara faɗin magana mara daɗi akan sarkin musulmi. Mafhum? Shari'a ta ba shi dama cewa sanda ya ga ya dace ya faɗi. Ash-shartu thani, sharadi na biyu, at-tahara min al-haid wan nifas. Shine idan mace ce ta waye gari tana da tsarki. Wani irin tsarki? Ba ta haila, ba ta nifasi. Wannan shine ainihin shuruɗus sihha. Wannan shine sharadin da ke nuna ainihin hadisi ai azumin mutum ya inganta. Malai ce wa'annan sharadin guda biyu su ne manyan sharadin da ke nuna cewa ilimin ka ya inganta. Allah madaukin sarki mana jagora. Idan an kira sallah sai mu tashi a hakamu dukhulur Ramadan wa khuruji. To ya ake gane Ramadan ya shiga, kuma ya ake gane Ramadan ya fita? Sannan waɗansu ainihin sharɗoɗi ne da waɗansu ainihin wato hukunce-hukunce ne da ke tattale da ainihin wato shigar Ramadana da kuma ainihin fitar Ramadana. Ba shigarsa kawai ake haka nan kai tsaye ba, kawai ka dungura ka shiga Ramadana, kawai idan fitarsa ya kawai ka dungura ka fitar Ramadana. A akwai shurut. Sharaɗin yana shafar ainihin al'umma gaba ɗaya, kuma yana shafar ɗaiɗaikun mutane, wanda ya zama tilas wajibinka ne ka san haka. Allah ka saka wa malam Muttaka da alkhairi, ya rubuta littafi, yana da cikin littafi ban sha'awa mai burga. Malam Muttaka Bilbis malami ne, yana nan raye tare da ku, da shi kuke sallan azhar, ku lasar, ku magana, ku isha'i. Kana ganin sa yana wucewa, yana ganin kana wucewa, amma ya zauna ya yi bincike mai kyau abin da ya shafar ainihin tsayuwan wata, wanda dole ne mun daɗe muna karatu. Wallahi maganan tsayuwan wata da ganin wata da yadda wata yake da abin da yake ta'allaki da wata, mun yi magana ko muka ce kwana da tashi inda yana da alaka da ibada, to wajibinka ne sai ka san yadda ake kwana ana tashi. Rana da kake ganinta, da bayyanan wata da kake ganinsa, da tsayuwan taurari da kake ganinsa, yana da alaka da waɗansu daga cikin ibadoji. To wajibinka ne ka san yadda wata yake tsayawa, kuma wajibinka ne ka san ran da wata ya tsaya, kuma wajibinka ne ka san cewa watan zai tsaya zuwa lokaci, kuma wajibinka ne ka fahimci yadda watan yake tafiya dan ka waye gari ka fahimci ainihin menene tsayuwarsa, rashin tsayuwarsa, da bayyanarsa da rashin bayyanarsa. In ba azumin watan Ramadana ba, shine kadai idan ya bayyana sai a ce wannan ina ganin wannan ai ya kamata a ce ya kai kwana 3, har ma tambaya kake kamata ya saboda zunzurutun tsabar mutatabi'inka, bibiyanka na wata, ba na Ramadan ba, na kowane lokaci, zamanin hunturu, zamanin sanyi, zamanin ruwa, zamanin zafi, zamanin da ainihin wato baya boyewa da kome da kome. In ka kalli wata, ko da kwakwalwarka kawai, idan ka kalli wata zaka iya gane cewa yau kwanan shi 13 ko 14 ko kwanansa 25 ko kwanansa 8 ko kwanansa 4 ko kwanansa 5. Ya kamata daga inda ya tsaya kana iya fahimtar cewa yau kwanansa kaza. Daga sanda ya faɗi, kafin magariba ya faɗi, bayan magariba ya faɗi, bayan isha'i ya faɗi, da minti nawa, da awa nawa, da sakan nawa, idan ka kalla kawai kana iya gane cewa wannan watan yau kwanansa 4 da tsayuwa ko kuma kwanansa 3 da tsayuwa. Amma sakaci irin namu babu wannan abu a tare da abin da muke kididdigewa muke lissafa shine watan me? Watan albashi. Idan aka daɗe ba albashi sai ka ya ce ya ce wallahi kwanan mu 43 baya albashi. A'a, wani ce wallahi watan mu tsawo ne da shi. Bi ma'ana watan ya ƙare har wani wata ya shiga ko? Allah madaukakin sarki mana jagora. Na'am. Azumin watan Ramadan, shigan azumin watan Ramadan. Malai ce a hakamu dukhulur Ramadana, hukunce hukuncen da suke da alaka da shigar Ramadan wa khurujihi da kuma fitansa. Ana shiga Ramadan ne idan ɗayan ababe guda uku sun tabbata. Ɗayan ababe guda uku, ka ji karatun. In ɗayan ababe guda uku sun samu, to azumin watan Ramadana ya samu. Na farko malai ce mana ru'yati hilal Ramadan, ganin jinjirin watan Ramadan. Ganin jinjirin watan Ramadan. Yustahabbu lin-nasi tara'il hilal lisawm wa lil-fitr. Lalle an so mutane sai sun ga jinjirin watan Ramadan za su ɗauki azumi ko za su aje shi.
Li'anna dhalika ibada, domin ibada ne. Wa kada wajaba dhalika ba'd ulama, wadan daga cikin malami sun ce wajibi ne a je a lalubo watan nan. Suka ce wa man ra'a al-hilalu bi nafsihi, duk wanda ya ga wata da karan kansa, fa inna yajibu alaihi sawm, to ya zama wajibi akan sa ya azumin watan Ramadana, li qawlihi ta'ala faman shahida minkum ash-shahra falyasum, wa li qawlin nabi, da kuma hadisin manzon Allah, sumu, ku yi azumi, li ru'yatihi, idan kun gansa. Wallazi yuzharu annahu la yajibu alaihi sawm idza lam yuqbal qawluhu, لأن الصيام يوم يصوم الناس والفطر يوم يفطر الناس. Malamai suke cewa wallazi yuzharu annahu la yajibu alaihi sawm, amma abin da yafi ƙarfin rinjaye shine idan kai kadai kaga wata, ka zo ka gaya mutane ka ga wata, aka laluba aka laluba ba wanda ya ce ya ga watan nan sai kai kadai, mutane suka ce wallahi ba mu yarda da kai ba. Wannan su malaman fiqh suka ce kai kadai ya zama wajibi sai ka ɗauki azumi tunda ka ce ka gani. Wannan su malamai suka ce a'a, ga hadisin manzon Allah yana cewa azumi shine ranar da mutane suke azumi, ranar buɗe baki shine ranar da mutane suke buɗe baki. Dan haka nan suka yi dogaro da wannan hadisin, suka ce kai ma din ba za a barka ka ɗauki azumin ba, ka jira ranar da mutane za su ɗauki azumi sai ku ɗauka tare. Mafhum? Dalilin farko kenan, mutum ya gani. Dalili na farko ka gani. Idan ka gani ka bayar da labarin cewa an ga wata, na ga watan nan, kuma aka yarda cewa mutumin kirki ne, bawan Allah ne kai aka gani, aka yi announcement cewa an gani, to na biyu kenan a shahada, ka tsinci kanka cewa kana nan a raye aka ga wata, ba sai ka gani da idanka ba. Ka tsinci kanka kana nan a raye aka ga wata, shine ainihin ash-shahadatu ala ru'yati al-hilal fi Ramadan. Kana nan a raye, wayancan ainihin shuruɗin sun cika, shuruɗul wujub da shuruɗus sunna siha duka sun cika a tare da kai, da kuma duk ɗin wayannan ababen suka cika, kuma ka tsinci kanka a cikin kwanukan Ramadan. Shi yasa ka kalli wani balaga na Qur'ani, Allah ya ce ya faman shahida minkum me shahar, ya ce menene kalmar shahar? Me shahar? Yana daga cikin balaga da koshin larabci akan waɗansu yarurrukan ba su same su ba. Yanzu za ka fassara man shahar, in za ka fassara man shahar da turanci me za ka ce? Ya san dama kwaɓan da za ka yi kenan. Shahar fa na ce, har ma an ka ce month ɗin ma zai fi ɗauka. Tunda idan aka ce shahar ana nufin daga ran da wata ya fito zuwa ran da wata zai ƙare, wayannan jeren gen kwanukan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 har zuwa 30 shi ake kira suna shahar, ba shi budunbulin watan ba. Shi yasa da Qur'ani ya zo dan ya san cewa za a samu me, za a samu irin wayannan mutanen masu taurin kai. Idan yanzu sai ce maka ni fa ba zan yi azumin nan ba, dan Qur'ani ya ce faman shahida minkum shahara, sai ya fassara maka kalmar shahar sai ce faman shahida, wanda ya shaida minkum daga cikin ku ash-shahara, ya ga watan Ramadan, sai ka ce mai a'a, sunan wannan abin al-hilal, shi san da yake jinjiri, idan ya taso ya girma har zai ma cika, sunansa menene? Sunansa alkamar. Allah bai ce faman shahida minkum al-hilala ba falyasum. Da haka Allah ya faɗa faman shahida minkum al-hilala falyasum, to da yanzu sai kowa ya ga ainihin tauraro da kansa. Amma sai Allah ya ce faman shahida minkum ash-shahara, duk wanda ya tsinci kansa a cikin farran ainihin wayannan kwanuka, babu wanda ya isa yana raye idan Ramadana ya kama ya ce bai san yana cikin watan Ramadana ko akwai? Ka shaida kana ciki ko baka shaida ba? Da zarar an ce yau Ramadana ne shikenan ka tsinci kanka a ciki, abin da Qur'ani yake nufi kenan. Da haka nan faman shahida minkum ash-shahara, ba ganin wata ba, ba ganin wata ba.
Ba kuwa ba ganin wata.
Da haka nan ana fara azumin watan Ramadana ne ko dai ka ga wata ko kuma ka tsinci kanka a cikin kwanukan Ramadan. Mun gane magana? Da zaran an ce an gani, kuma ittifakan shugaban da ke jagoranci a tare da ku ya ce ya gani, an gani, ya yarda daga nan, kai ba fa sai garin ku ba kadai ma za mu zo mu tattauna. Wani garin musulunci su gani, kai kana wani gari a ce wani garin musulunci sun gani, kuma labari ya ishe kan wajibin ka ne kai azumin watan Ramadana. Ba man shahida minkum ash-shahra falyasum. Malaman fiqh kuma sun tattauna ne akan ainihin menene angul na garin. Sun yi magana akan angul na garin, shine wani angul kake kuma wani angul wancan garin yake. Za mu zo mu tattauna akan wannan matsala. Idan angul ɗin ku ya zanto ba angul ɗin da kai zaka dogara da shi ba ne, to shikenan maganar idan sun gani ba za ka yi ainihin ba za ka ɗauki azumin watan Ramadan ba. Me yasa? Saboda kidayan awoyinku tsakaninku da su yana iya bambanta muku rana. Da haka nan ba za ku dogara da ganin azumin watan Ramadan su ba, domin su sun gani a rana ko kuma ba ku iso ranan ba. Da haka nan za ku ji rana nan ya zo domin ku gana ku watan sai ku ɗauki azumi. Za a yi wa ai gari ya zanto ya zama daidai ne. Za mu warware matsala, za mu warware matsala.
An gane magana? Za mu warware matsala. Na tuna shekaru 18 ko 22 da suka wuce baya ne wani karatu mai kama da wannan. Shi ni ban sani ba, ana can ashe ana ta cece ku ci. Sai Allah ya taimake ni, inda aka kai ƙarana cewa na faɗi wani magana, na faɗi wani karatu, inda aka kai ƙarana, da ana kai ƙarana wajen malamin da ya zauna sai ya yi karatun, zafin karatun da ya yi har ya fi na shi ne shi gaba ɗaya yadda ainihin ya tono gaba ɗaya karatun gaba ɗaya ciki shi har ma ya fi na tonowa. Sai aka ce ashe da gaske nake, ashe ina da gaskiya, ashe dai da karatun da gaske ne, ashe dai na san karatun da gaske. Sai wani ya rabu ya zo ya ce nan aka zauna aka yi ta tattaunawa a kanka, kawai sai ga malam wani ya zo, Allah ka ji kansa, ya bar gidan duniya, Allah ya ɗauki rayuwarsa. Ita gaskiya guda ɗaya take ba. In dai za a karantar da gaskiya, duk inda mutum ya gama zagaya dole sai ya zo ya tsaya kan gaskiya. Na taɓa yin limanci a wani masallaci, wani dan bidiya ya sa aka kore ni a masallaci. Ka san wa dalilin me yasa aka kore? Kawai na zo na yi sallama cikin sallah, na ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kawai kalmar wa barakatuhu da na ce, ya ce wallahi sai wata rana wannan limamin naku in kuka biye mai kun je ya zo ya yi sallama ya ce wa barakatuhu, wata rana sai ya sa an buga ganga a masallacin nan. Ku yi maza ku ga hanyar za ku yi. Bayan shekara 2 ko bayan shekara 3 sai aka yi bakon wani malami, suna girmama shi, suna ganin darajar malamin. Ba na nan fa, kawai sai suka ɗauko mai magana cewa wani limami aka taɓa samu a nan masallaci, ya ce ya zo yana mana sallama, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ya ce ina yake? Shi ai to kuna da malami ahli sunna, ai shine limamin gaskiya, ina yake? Ku nemo mana shi. Sai hankalinsu ya tashi. Ina zaune a gida sai aka nemo ni, ai ka dawo masallacin nan, ashe da gaske kai malamin ahli sunna ne. Babu ruwan Allah, ka faɗi gaskiya, yadda ta kai ta kawo, inda gaskiya ka faɗa shikenan an kare. Bari mai wannan a gurguje. Muka ce sharadi na biyu shine menene? Hanya na biyu na shiga Ramadan shine menene? Shahada, ka tsinci kanka a cikin watan Ramadan. Me yasa? Ga hadisin ainihin Abdullahi dan Umar, manzo sai muke cewa, mai ruwa ake cewa tara annasu hilala, mutane ne suka ga watan ainihin Ramadana. Fa akhbartu rasulullah, sai aka je aka ba manzon Allah labari, ya ce ne menene? Yace anni ra'aituhu, ya ce manzon Allah ya rasulullah na ga azumi, na ga watan Ramadana. Fa samu manzon Allah ya azumi wa amara nasu bi siyami, kuma manzon Allah sannan ya ce mutane su zo su. To inda malamai suka tattauna shine ganin shaida, shin na mutum ɗaya ne ko na mutum biyu ko sai sun kai guda uku. Amma dai zance mafi rinjaye, ko da mutum ɗaya ne ya ga watan Ramadana kuma an yarda da imaninsa, kuma shugaba ya yarda, bayan an bi dukkanin abin da za a bi na silsila wajen binciken ainihin ƙarfin imaninsa da faɗin gaskiyarsa, ko da mutum ɗaya ne ya ce ya ga azumi, ya ga wata, ya ga jinjirin watan Ramadana, ana ɗaukan azumi a tare da shi. Wannan shine hanya na biyu da ake shiga azumin watan Ramadan. Fitan safa shine idan azumin in an ga jinjirin watan Shawwal, kamar yadda na Ramadan yake. Mana ya ce hanya na uku da ake fara azumin watan Ramadan shine menene? Ikimali iddata shahr Sha'ban 30 yawman. Shine idan kwanukan Shawwal, ba muna cikin Sha'ban, idan kwanukan Sha'ban suka cika 30 daidai, to hakika azumin watan Ramadan za a tashi da shi ba tare da wani shakka. To akwai karatu a daidai nan. Wannan karatu ne da malaman musulunci suka zauna suka yi, kuma wannan shine ka'ida. Yanzu ne muku tambaya, ba lalle ba ne ku bani amsa. Wani wata ne aka yi kafin Sha'ban? Rajab ko? Kwana nawa yi? 29 ko 30?
29.
Kaga matsalar ko?
29.
Ba ku shirya ma Ramadan ba.
29 yi malam.
Na?
30?
Malam Ibrahim kawai ya yi kirgado ne. Kafin Rajab wani wata ne ke bayansa? Kafin Rajab wani wata ne ke bayansa? Jimada ne. Kwana nawa yi? 30 ko 29? Muna ta kame kame. Akwai fa ka'ida na ganin wata, akwai ka'ida na yi karatun nan ba ɗaya ba biyu ba a nan wajen. Akwai ka'ida na ganin wata. Malami suka ce ga yarda abin yake. Je ka duba littafin ainihin shi malam Muttaka bil Bistam, kuma haka yake ka'ida. Ka je ka duba malaman littafin malaman fiqh, ba na kasa kasa ba. Ka sai yana daga cikin abin da yake haɗa mu faɗa da malaman da suke waye gari suka ce sun zama malamai, saboda ya dogara da menene? Ya dogara ne da Akhdari da Ishmawi da Iziya da Risala da Askari da Ishmawi zuwa Mudawwana. Ire-iren wa'annan matsalolin ba a tattauna ba a can. Mun gane magana? Da haka nan idan ka zo da karatun sai ga kamar ka zo da wani abu sabo. An gane matsalar? A ka'idar watan Allah madaukin sarki da ke sama, wanda Allah madaukin sarki ya sa muke kidaya da shi, karantarwar manzon Allah, Duk watan duniya kwana 29 yake yi. In kaga ya kai 30, larura ce. Da ma'ana zama manzo Allah ce shahrul lahil haram, ya ce hakaza wa hakaza, sai ya ce wa hakaza, inji manzon Allah. Yace kwanukan watannin Allah na sama haka ne, 10 ko da haka 10 ko da zai kama na uku, sai manzon Allah ya haka, sai ya ce da haka 20 da nawa kenan? Tara. Sai ya ce fa in gumma alaikum, idan ya ɓoye ne bai bayyana, bi ma'ana ya bayyana amma ba ku gani ba, sai manzon Allah ce fa atimmu thalasan, ku cika 30. Yanzu me yake nuna kenan? Asali nawa ne? 29 ne. Idan kaga ya kai 30, mece ce? Darura. Amma wani sunna na Allah madaukin sarki, wani sunnar Allah madaukin sarki, haka yasa ka'ida Allah ya ga dama ya abin da yake so. Idan wannan watan yayi kwana 30, Allah ya ga dama wata na gaba yayi 29, kuma ya ga dama yayi 30. Amma wani sunna na Allah madaukin sarki, ga yadda abin yake: duk inda aka yi 29, to kasaran cewa za a iya yin 30 a gabansa, kuma za a iya yin 29. Amma duk sanda kaga Allah madaukin sarki ya sa haka ya faru, wannan watan yayi 29, wanda ya biyo bayan sa yayi 29, to ka'ida wanda zai biyo baya na uku 30 zai yi. Wannan haka yake kawai, sai Allah ya ɓoye muku shi, ba za ku gan shi ba. Idan na farko yayi 30, na biyu yayi 30, to na uku ma kusa kankance zai bayyana, 29 zai bayyana. Ba a samun 30 uku, ba a samun 29 guda uku. Shi yasa na tambaye ku yanzu, shin Ramadana nan 30 za mu yi ko 29? Daga Rajab da Sha'aban za ka iya fahimtar cewa za mu yi 30 ko kuma za mu yi 29. Kun fahimci matsala? A dan Allah da annabi, kun taɓa lissafin nan, kun taɓa wannan karatun, kun taɓa ɗaukan karatun, babu izina akan karatun, kawai yi miki ko shi wallahi shekara na 30 ina azumi amma 29 ake yi, dan me za a ce mana bana mai 30? Ko shi dalilin sa kenan, ko shi dalilin sa kenan. Ci a kai muna yara lokacin ban muna yan ƙanana haka nan, an taɓa yin 30, ni zan tuna. Shine wai dalilin sa. A sunnar Allah yake magana, ba na ba. An gane magana? So za mu zo za mu yi magana, amma dai ka riƙe wannan shine karatun. Duk sanda watan sama yayi 29 guda biyu, to na ukun 30 zai yi. Duk sanda yayi 30 guda biyu, to na ukun 29 zai yi. Amma ba zai iya yin 30 29, 30 29, ya dinga maimaita 30 29, 30 29, yana iya ɗaukar shekaru babu iyaka. Waɗansu daga cikin malamai da bincike suka ce ina akwai adadin 30 29, 30 29 da zai yi, sai ya yi 30 so biyu ko kuma sai ya yi 29 so biyu kafin ya juya ya ci gaba da yin haka. Sai mun zo magana akan ru'yatul hilal, za mu zo yi magana akan ganin wata da shurut da qawaid ɗinsa. Amma dai wannan karatun mutum ya riƙe shi akan haka. An gane maganar ko? Allah madaukin sarki mana jagora. Da haka nan ana shiga wata Ramadana ne ta hanya mai ta hanyoyi guda uku: ko kai ka ga wata, ko kuma a ga wata, ko kuma a waye gari kwanukan Sha'aban sun cika nawa? 30. Ana ajiye azumin watan Ramadana ne ko ka ga wata, ko a ga wata, ko kuma ainihin azumin watan Ramadana ya cika 30 sai ya ajiye wata. Wajen ɗauka da wajen saukewa nan ne malamai suka tattauna. Idan kai kaɗai ka zo ka ce ka ga wata, aka ƙiyarda an ga wata, amma na saukewa ne ba na ɗauka ba, shine na sallah ne, to ittifaqan duka malaman mazhabi suka ce ba za ka ajiye azumi, wallahi sai an karasa da kai. Waɗansu daga cikin malaman mazhabi suka ce idan na ɗauka ne, waɗansu suka ce wallahi sai kai, tunda har ka ce an gani, duk mutanen gari ba za su yi azumi ba dan ba a yarda kai ba, amma kai da ka ce ka gani sai ka ɗauka. Amma wajen ajewa duk gaba ɗaya ba yarda da kai ba, wallahi ba za ka aje ba sai kai. Kun gane karatun? Kun da san dalilin da yasa suka yi haka? Yawwa, ka gaji da azumin nan, kai ka gaji da azumin nan, wallahi ni kawai bari in ce na gani wallahi dan huta su tai. An gane magana? Da haka sai shari'a ta ce sai kai. Amma wajen ɗauka ba, ai ba za ka so kai kadai kana azumi wajen gidanku kowa baya yi. Da haka nan ba za ka yi ƙaryan kaga wata ba. Da haka nan za ka ganin ne da gaske. Da haka nan yanzu azumi ya zama wajibi a kanka. Amma sai waɗansu daga cikin malama za suka ce a kai kadai kar a sa ka kai. Yadda ya zama wajibi a can wajen ba za ka aje ba, haka ne ya zama wajibi a nan wurin ba za ka ɗauka ba, za ka lallaba domin ku gangara ku tafi tare. Allah madaukakin sarki ya yi mana jagora. Wannan su ne ainihin hanyar da ake bi domin ainihin menene azumin watan Ramadana ya kama, ko kuma a ajiye ainihin wato a azumin watan Ramadana. Dan manzo Allah sallallahu ya ce fasumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ughmiya alaikum, idan ya ɓoye ba ku gan shi ba, faqadiru. Kaji ma abin da manzon Allah ya ce, kaddarawa za ku yi. Karatun chemistry ya zo ko? Let us assume ko assumption. Karatun chemistry ba assumption ba ne.
Shi yasa amsan kada amsa na sai a samu mutane 30 a aji, in sun zo sun yi titration suka gama da kowa da kowa, kowa amsan shi daban kuma kowa ya ci. Ko abin da ake buƙata shine ya zanto kai akwai dan accuracy da mai 9.0 da mai 8.9 da mai 8.8 da mai 8.7 duk sun ci ko titration ne kawai. Wajen barin shi gama evaporation ne da abin da ya kamata kaza shine za a yi kaza a yi kaza. Saboda haka da wannan shine fayan gomma a range din sai yayi nisa, range din sai ka lula. Idan ana buƙatar 9.5 ne, dan ka kai 9.9 ko zuwa 9 ko 10 dan a baka, domin 5 ne kawai abu. Haka nan idan ka sauko daga 8.5 zuwa abin da ya kace wajen an baka wai average. Akwai dai wanda yake daidai, duk sauran sun yi kuskure kawai.
To ba ka haɗu da ba ka haɗu da good analyze ba.
Wallahi duk yadda good analyze yake, wallahi a ka'ida acceptable abu shine zaka gota kuma zaka iya kai kai kaiwa kuma sai an baka maki. In ya kada ka an ce ai remarking, ko waye shi in aka yi remarking za a baka wannan makin. Mu ba ni ba Indiya ya karantar da ni chemistry, ba bakin fata ma wanda baya ganewa ba, Indiya wanda ya iya chemistry.
Baƙin fata ne ba.
Eh, ko ya haƙuri chemist, a ya haƙuri chemist, ba yana nufin ba ku ganewa ba ne, amma ya ba ku su ganewa ba. Mu ba Indiya ya karantar da ni chemistry da mathematics, shi yasa nake son su na iya na gwanance su.
Assalamu alaikum. Ana chemistry kuma titration.
A mu a bar magana chemistry nan ko ku zo mai karatun addini, ni babu rana da wani titration da wani kaza na chemistry. Ah, ba assumption ba ne karatun naku, za ku mun gardama ne, ba assumption ba ne karatun naku?
A akwai wasu da nake so in ɗan gyara.
To.
Akwai negligible numbers wanda yake idan ya kai approximation za a samu 1. Ba zai zama daidai ba, amma idan bai kai 1 ba, is within the 0.2, 0.3,
Within the range. 0.3, 0.4 har zuwa inda zai tsaya bai kai 1 ba.
In dai ba za a observation kai 1 ba, to dukan ku kawai yau.
Ya kai 1 ba. An karɓi duk kunci. Shi ne nake magana ai. To ai assumption din kenan, ni na assume na 0.7 ne, kai kuma kai assume naka 0.1 ne.
Amma duk wanda nashi in ya kai 5 za a approximating 0.5, bai sa ya faɗi.
So ya faɗi. So kaga duk assumption ne. Na wani yaro a aji ce, "Let us assume the teacher is not in the class," sai kowa ya kama hayaniya. Can sai ya buga tebur ce, "Let us assume the teacher is in the class." Malamin chemistry yake ma wulakanci, sai kowa ya shiru malamin nan. Wasu na gaya malamin nasu karatunsa assumption ne, ko da gaskiya ake ganin ta an yi assumption sai a tunkuɗe gaskiya.
Amma da whole chemistry ne saboda the whole chemistry saboda.
Na? Ba da whole chemistry ba, amma dai asalin basics ɗin chemistry is assumption. Basics na chemistry is assumption.
Komai assumption ne.
Na?
Komai assumption.
A ba a chemistry ba, amma banda ilimin mu, ilimin babu assumption. Mu accurate muke ne.
Babu accuracy.
Na?
Babu accuracy.
Akwai accuracy muna cikin wannan sabon. Bari mu kwana nan. Idan mun zo abin da za mu tashi ne, za mu tashi ainihin a tanzimin ru'ya lil hilal. Musulunci wani tsari ya kawo don a ga wata, hanyar da musulunci ya bayar domin a ga wata. Ba yanzu ana sa wata na'ura ba, a haka nan a haska ta telescope ko a sa wani abu, shin musulunci ya yarda a ga wata da telescope? To shine in mun zo za mu tattauna, sai mu shiga ainihin sunanin siyam da kuma mustahabbatis siyam da kuma wajibatis siyam, sannan mu gangara zuwa nawaqidus siyam da kuma ainihin mahzurat da tsoratar da kai cewa ka guje su domin kan Ramadanan ka ya waye gari ya zanto bai maka amfani ba. Allah madaukin sarki mana jagora. In Allah ya cikin zama biyu za mu gama, gobe da jibi, sai jibi kawai in ka sai sati in kama hanya ko Allah madaukin sarki mana jagora. Amma zan ba ku dama idan mun yi karatun ƙarshe, zan ba ku dama minti 15, kowa ya tsaye nemo tambayar da yake jin cewa matsala ce a tare da shi, sai mu zauna sai in amsa dukkanin wayannan tambayoyin bakin gwargwado. Idan akwai wanda ya gagare ni, idan na koma gida na je ainihin na warware matsalar, sai in yi karatun, sai in sanya a group, sai mutum ya ji a cikin group. Allah madaukin sarki ya mana jagora. Ku ji tsoron Allah ku mazan nan, matan ku su ji karatun nan fa da muke. Wannan karatun da muke, matan ku da suke cikin gida, in ku je gida ku kunna musu su ji karatun nan. Yadda kuke son Ramadanan ku yayi kyau, haka nan su ma, haka nan muke son Ramadanan su yayi kyau. Duk abin da muka karanta da ku na sharadi kuka gane kuka fahimta, to matan ma su ji. Balantana mata ma suna da waɗansu hukunce hukunce a cikin Ramadana wanda maza ba su da shi, dan su suna da menene? Suna da ababen da suke wanda maza ba su da shi. Mata na girki, mata suna yin haida, ko hukunce hukunce da ke cikin girki. Mace kar ta maka abinci ka ci gishiri ya yawa, ko gishiri bai ji ba, ko ya yaji da yawa, ko yaji bai ji ba, ko ya nuna da yawa, ko bai nuna da yawa ba. To shari'a ya ba su ainihin kafa da za su waye gari su yi abinci yadda ya kamata. An yi karatun wajen suka zo suka dinga tambaya na, mace na dandana abinci in tana azumi, ya ji gishiri ko ya ji suga.
Sun ce a
Duk duniya babu aya, babu hadisin da ya ce ɗanɗano yana karya azumi. Ko akwai?
Babu ɗanɗano.
Na?
Wani
To malam, in ba kuma ba mutum ya ga abinci ta
Ba ta jin ɗanɗanon
A ba sai lalai kwak ba. Ba sai lalai kwak ba. Malam, komin iya mace na ɗanɗana. Ni ban taɓa jin mace ba ta ɗanɗana abinci ba sai a wajen ka.
Ai ina faɗa maka.
Matanka ba ta ɗanɗana abinci? Lalle kana cin abinci da haƙuri.
Ba wani abu.
Bari mu tsaya nan. Allah madaukin sarki ya saka da alkhairi. Muna nan dai muna magana akan ainihin program na Heartbeat Care Foundation, kamar yadda muka faɗi cewa har Ramadana ya kama muna ciyar da wayannan mutanen masu fama da ciwon ƙwaƙwalwa wanda suke yawo a gefen titi. Kafin Ramadana ko kafin wannan hardship ɗin da muke ciki, muna ba su don mun san halin da suke ciki. Idan ba mu muka ba su ba abinci, muka fita muka dafa muka ba su, ba su da wanda zai ba su abinci, tunda da a gida muke sahur kuma a gida muke buɗe baki. Kaga ba su da alaka, ba su da hanyar da za su samu. Ɗazu abin ya bani tsoro. Gareji na shiga, na zagaye gareji, da ƙyar na ga masu abinci ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu. Gareji ma da ake shiga moto, kaga wuri ne wanda dama akwai masu abinci sosai. Da haka na zaka samu cewa zai wahala ka shiga garejin da ake shiga moto, ka shiga har ka fita, ko kana yawan zuwa baka tarda cewa akwai mahaukaci ba a ciki. Ba kuma komai ke kai su ba, yawan mutanen da ke wajen ne sun san cewa za a yarda wani abin da za su ɗauka su samu su ci. Amma wallahi ɗazu yunwa ya kama ni, na shiga garejin ci abinci, na yi yawo fiye da minti 15 ban samu abincin da zan ci ba. Wannan abin sai hankali na ya ƙara tashi. Kar ku manta, a bakin gareji muna da waɗanda muke gani kusan fiye da mutum biyar. A kusa da jikin gareji muna da mutane sun fi guda biyar wanda suna kusa da garejin nan, suka zo gareji ne domin su ci abinci. To an kai halin da yanzu haka masu abinci ma ba sa dafa a irin wannan halin, balantana an zo an fara azumin watan Ramadan. Mutanen nan za su shiga cikin hali sosai. Su ku taimaka fi sabilillah dan mu samu mu kai zuwa ga labari. Yadda muka saba ciyar da su abincin watan Ramadana, wannan ma Ramadanan ku taimaka. So akwai wani bawan Allah da ya ce zai taimaka, ban san me feedback ba, bai kira ba. Ya ce zai kira ko kuma kai ne zaka kira, don sai ka kira. Kamar text message. Kamar text message. Ai kun yi exchanging number. To shikenan. Idan da wanda zai ba mu abinci, shinkafa ko abin da za mu dafa musu cikin Ramadana, ai. Wanda kuma yake da abin da zai taimaka mana, akwai akan number, akwai Alhaji Lawal, akwai Malam Ibrahim, akwai Abbas, duk suna nan. In baka san su ba, an ka zo za su baka akan number da zaka sa mana abin da za mu ainihin tara. Sannan kuma wani dan uwa shi ma bayan mun tashi da muka yi magana akan Ustaz, shi ma ya ce bakin gwargwado zai ɗauki ɗawainiyar abin da za a yi ma ainihin wato Ustaz. Yanzu ya ce a tambaya mun samu bed space, dama su asibitin sai an yi booking. So idan an yi booking,
You know, like that, 996, she refused ba ta ɗauka.
you text her, text her.
Wake up.
Eh, yanzu kai ƙoƙari da daddare you text her. Idan bai samu ba sai mu shiga psychiatric din. To wani ya ce in an samu bed space mu mai magana, zai bayar da ainihin depositin 100,000 na mu biya, tun da dama sai mun biya kuɗin sati 3 ne ko sati 4 wani lokaci, sannan ake karɓan mana patients da abin da za a bashi na magani da abin da za a riƙa bashi abinci safiya da rana da yamma. To kaga in Ramadana ya kama ma za a riƙa bashi abinci ne kawai su biyu, dan shi Ustaz yana yawan yin azumi. So wani ya ce ya ɗauki ɗawainiya na zai biya bill ɗin ustazu, amma ba ya zama ƙofa ba ne a rufe. In kai ma kana ganin za ka yi musharaka da shi wajen yakatun da ba mu san nawa bill din zai kama ba, kamar Bala Rabi Bala, kaga ba mu san nawa zai kama ba. Daga ƙarshe da musu muka yi totalin kusan mun sha mamaki, dan sai da ya kusan cin wajen miliyan 1 da muka zo ya over 1 million ba, abin da muka kashe mata ya kai over 1 million.
Mun sha mamaki.
Kuɗin wankinta, kuɗin abincinta, kuɗin gado, kuɗin kaza, kuɗin magunguna, har aka zo magunguna masu ƙarfi masu zafi, sannan aka zo aka yi mata wani test da ake ma ƙwaƙwalwa, wani ɗan shokin da ake sawa na ƙwaƙwalwa, shi kuma sau uku ake yi. Ina jin kowane ɗaya daga ciki kuɗinsa da yawa.
5,000.
So mun yi mun gama, kuma sai da muka sa hannu ma muka yarda cewa a yi mata, domin akwai haɗari cikin abin. Amma shi na Ustaz ba na jin zai iya kaiwa zuwa ga wannan marhala, duk da dai ba mu sani ba tunda ba aikin mu ba ne ba. Ba mu sani ba tunda ba aikin mu ba ne ba, kuma ban san lokacin da zai ɗauka ba a asibiti. Amma na san dai minimal sai yayi wata 3 zuwa wata 6, shine minimal wata 3. Minimal sai yayi wata 3. To kaga ɗawainiyar wata 3 abu ne mai yawa. So duk da ya ce zai yi, amma an samu wani wanda zai zo su haɗa hannu domin yin wannan abun. Qur'ani cewa yayi duk wanda ya rayar da rai guda ɗaya, Allah zai rubuta maka lada kamar ka rayar da mutanen duniya ne gaba ɗaya, tun daga halittar farko zuwa halittar ƙarshe. Haka Allah zai rubuta maka ladan cewa ka rayar da su gaba ɗaya, wanda ya rayar da rai guda ɗaya. Kaga musharaka cikin rayar da ran, Allah madaukakin sarki ba zai hana kowa samun lada ba.
Allah madaukin sarki ya saka mai da alkhairi. Allah madaukin sarki ya kai wannan abin cikin mizaninsa kamar yadda ya yi ma wani ɗawainiya. Allah madaukin sarki muna roƙo shi ma kai masa ɗawainiya a cikin rayuwarsa kamar yadda yake ƙoƙarin ya ga wannan mutumin ya dawo cikin mutane. Allah madaukin sarki ka ainihin yi masa ɗawainiya, ka shirya shi, ka shirya iyalansa, kuma ka hore mai abin da zai yi, kuma ka bashi ƙarfin zuciyan gudanar da wannan lamarin. Allah madaukin sarki ya saka da alkhairi. Da haka nan muna barin shinkafa, magi, manja, ko ma menene dai wanda za a iya dafawa domin mu ba su, da kuma abin da za mu sayi kayan cefane da abin da ya kama da haka, a taimaka fi sabilillah. Heartbeat Care Foundation, in kana tunanin akwai wanda zai taimaka, kai mana magana, mu ɗauki takarda mu je mu kai masa domin ya taimaka mana fi sabilillah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk, walhamdulillahi rabbil alamin.